Alhamdulillahi rabbil alamin, wa salatu wa salamu ala ashrafil mursalin nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma bari yan uwa musulmi, barkamu da sake kasancewa tare a cikin wannan shiri na Alwasa'il Qur'aniyya, wanda muke bayani akan wasiyoyi da Allah ta'ala ya bayani a cikin Alkur'ani mai girma, wanda yau muna cikin wasiya ta biyar a cikin wannan sura mai albarka, Suratul An'am. Bayan Allah ta'ala ya bayani akan wasici da bauta shi kadai da kuma biyayya ga iyaye, sannan Allah ta'ala ya haramci gami da kashe 'ya'ya saboda tsoron talauci, sai Allah ta'ala ya ce wala taqrabul fawahisha ma zahara minha wa ma batan. Allah ya ce kada ku kusanci alfasha ta sararinta da kuma ta ɓoye. A nan Allah ta'ala bai ce kada a yi alfasha ba, sai ce kar ma a kusanci alfasha. Shi yasa da dama daga cikin malamai suka ce daga an faɗi kalma alfasha, kalma ce mai faɗi, amma awwal ma ya tabadar ila zihin, farko abin da ƙwaƙwalwar mutum ke karkata gare ta a matsayin shi na musulmi, yana fahimtar cewa abin da ake nufi da alfasha shine alfasha ta zina. Domin tare da cewa alfasha ta zina tana shiga ƙarshen wannan aya, haramcin ta kenan, da kuma namiji ya biya ma kanshi buƙata gami da ɗa namiji, wanda shi kuma wannan banda ma alfasha dabbanci ne. Haka shi ma mace ta ce za ta biya buƙata ta ga 'yar uwarta mace, shi ma wannan kuma dabbanci ne. Dukkanin su wannan suna daga cikin alfasha da Allah ta'ala ya haramci gami da cewa kar ma a kusance su. Yan uwa masu daraja, Allah ta'ala da ya karrama ɗan adam ya ce wa laqad karramna bani adam, tabbata mun karrama ɗan adam. Karrama wannan da Allah ta'ala ya mishi, asalin shi shi abu ne mai mutunci, abu ne mai daraja, sai dai daraja takan zamanto mutafawita. Wani lokaci ya zama yana daraja, wani lokaci kuma shi da kanshi ya kaskantar da darajar shi ko kuma ya zubar wa kanshi da mutunci. Amma asalin ɗan adam Allah ta'ala ya karrama shi. Hanya da ɗan adam yake zuwa duniya ita ce hanyar da take kasancewa tsakankanin ɗa namiji da kuma ɗiya mace. Sai Allah ta'ala ya shar'anta aure domin a samu kyakkyawar zuriya wadda za ta zamanto mai albarka, wadda za ta amfani al'umma, ya zamanto mutane za su iya alfahari da wannan zuriyar. Hatta da maki sallallahu alaihi wasallam da yake cewa ku auri matan da suke son ku masu yawan aihuwa, domin zan yi alfahari da yawan ku. Ire-iren waɗanda ake magana shine waɗanda suke suna zama alfahari ga ita al'umma ga baki ɗayanta. Allah ta'ala da ya ce wala taqrabu zina innahu kana fahishatan, sai ya ce wa sa'a sabila. Kada ku kusanci alfasha ta zina. Alfasha ta zina, zina alfasha ce, bi ma'ana abin da munin shi ya fito sarari, sannan kuma mummunan hanya ce. Allah ta'ala bai ce wala ta zunu ba, sai ce wala taqrabu zina, kan ma ku kusanta. Shi yasa a nan Allah ta'ala ya ce wala taqrabul fawahisha ma zahara minha wa ma batan. Kada ku kusanci alfasha wadda ta bayyana da kuma wadda take a ɓoye, ƙaramata da babbata. Domin akwai abubuwa da dama waɗanda shari'a ta haramta wanda asalinsu ba haramun ba ne, amma suna kaiwa zuwa ga ɓanna, zuwa ga aikata alfasha, sai shari'a ta haramta mi saddan lizari'a. Misali, kallon mace ajnabiya, matar da ba muharramaka ba, mutum ya rinka kallon mata. Wannan kallon kuma kalma ce mai faɗi, hatta da abubuwan da yau mutane suka rena, kallace-kallace a wayoyi, dukkaninsu Allah zai tambayi mutum akan wannan. Saboda kallace-kallacen da ba su halatta ba, sawa'an a waya ne ko a hili ko a wani abu makamancin haka, suna da tasiri a zuciyar ɗan adam, suna da tasiri a rayuwar ɗan adam, wanda hakan na iya kaiwa wani lokaci shedan ya riya mishi aukawa cikin wannan alfasha. Ko da lokaci idan shari'a ta haramta abu, abin da ya kamata shi mutum ya kauce ma. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya nuna mana kada mutum a samu keɓantuwa da shi da matar da ba muharrama shi ba. Annabi ya ce ma khala rajulun bi imra'atin illa kana shaytanu thalithahuma. Babu wani namiji da zai keɓanta da wata mata wadda ba muharrama shi ba face shedan shine na ukun su. Shi yasa kuskure ne babba, wani lokaci zaka isko suna yi, sai zamanto da shi da sekretar yin shi ko sakatariyar shi suna zaune a cikin ofis ɗaya ko kuma wani wuri keɓantacce da shi da ita, wanda ko shakka babu wannan tsari ne wanda ya saba ma tsarin Allah, tsarin ma'aiki. Kana da buƙatar sekretar, nemo namiji ɗan uwanka. Za ta yi aiki ya kama sai ta yi a sama mata wani aiki daban wanda babu keɓantuwa tsakankanin ita da namiji ko ita da mazaji. Akwai aikin da aikin mace ne shar'an, akwai aikin ma da za a iya cewa bai halatta namiji ba sai ta ɓangaren larura. Misali, harkar da ta shafi likitanci da ya shafi su kansu mata, in akwai mata 'yan uwansu su suka fi cancanta, kamar yadda aka samu a zamanin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam akwai mata waɗanda suke warkar da mara lafiya ko mu iya suke yi wa marasa lafiya magani.
Da haka yan uwa masu daraja, dukkanin abin da zai kai, shi yasa Allah ta'ala bai ce kar a yi zina ba, sai ce kar a kusance ta. Wala taqrabul fawahisha ma zahara minha wa ma batan. Kada ku kusanci alfasha wadda ta bayyana da ma wadda bata bayyana gabaki ɗaya ba. Saboda kallo samun ne min sihamin iblis, wata kibiya ce daga cikin kibau da iblis yake amfani da su wurin harbar zuciyar mutum domin ya ƙawata mishi yin ɓanna. Allah ta'ala ya ce ma mumunai, amma aiki sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa mumunai ya guddu min absarihim wa yahfazu furujahum, su zamanto su kame kawo idanunsu, bi ma'ana su daina kallace-kallacen banza, sannan kuma su zamanto masu kamun kai. Kallon abin da bai halatta ba shi kanshi haramun ne, saboda mi li'annahu yu'addi ila al-muharram. Sannan kuma idan mutum zai kame ganin shi, bi ma'ana ba zai tsaya yana kallace-kallace da shari'a ta haramta ba, to bi iznillahi jalla wa ala za a samu ya zamanto al'aurar shi ta tsira, bi ma'ana zai zamanto mai kamun kai. Amma in ya zamanto duk wanda ta wuce zaka kalla, fina-finan da ba su dace ba da sauran abubuwa makamanta haka, mutum ya buɗe a waya yana kallo. Ka san wannan idon da kake saba wa Allah da shi shine makaho yake buƙata domin ya ga ɗan da ya haifa. Akwai uwar da take makauniya ce, ɗanta sai dai ta shafa ta iya jin ya ƙara tsawo, amma ba ta san fari ba ne sai in gaya mata akai. Ɗan nan nata yana da buƙatar kwamtsa a idon shi ko wani abu domin a fitar, ba ta gani ba. A majina ta fi so muci sai ta shafa za ta iya ji. Kai kuma wannan idon ne da Allah ta'ala ya baka, a madadin ka yi amfani da shi wurin bautar Ubangiji, sai ka ɗan adam ya zo yana saba wa Allah da shi. Wannan idon shine makaho yake buƙata domin ya ajiye sandar shi, ko kuma ba tare da sai ya nemi jagora in zai tafiya ba. Amma kai yanzu duk inda zaka tafiya zaka yi gaba gadi. In ka nemi wani jagora zai kai ka ne inda baka sani ba, ba wai gudun ka ka faɗa rami ba. Ba wanda yake neman jagora don kai faɗa rami ko kuma wurin tsallaka kwalta ko wani makamancin haka. Wanda a yau makaho yana tafiya sai an ce mishi hannunka mai sanda, malam makaho akwai rami kaza da kaza. Wanda wannan ni'imar da za a ce mai ga duk abin da ya mallaka a gefe a bashi ni'imar ido, yana da yaƙinin cewa ni'imar ido ta ɗara wannan. Domin gashi ya mallaki wannan ƙi amma bai sami idon ba. Wanda yake nuna ma cewa ni'imar ido ba ƙaramar ni'ima ba ce. Shi yasa Allah ta'ala ya ce qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum, ga yawon mu'minai su kame ganin su gami da kallon abin da bai halatta ba, sannan su zamanto masu kamun kai. Da Allah ta'ala ya ce kar a kusanci zina saboda ɓannar da take haifarwa. Za a iya zuwa a sanadiyar haka mutunci ya zubi, ko a zo a yi wasu waɗanda ana shakku ɗiyan wane ne. Misali kenan, duk wanda ya zo duniya ba ta ga hanyar aure ba zai zamanto yana da damuwa, tare da cewa a shari'a ba da laifin komi, shi ba da laifin komi. In yayi sallah kamar yadda wanda aka haifa ta ga anya aure, in Allah zai ba mu wancan lada 10, shi ma wannan in yayi kyautata niyyar shi kuma yayi sallah dan Allah, Allah ta'ala ladan zai bashi. Yanda mai uba in yayi azumi yake samun lada, shi ma wannan, saboda me? Ba shi yayi abin da ya zo duniya ba, kawo shi akai, ba shi ya kai kanshi ba. Kuma Allah yana cewa wala taziru waziratun wizra ukhra, wata rai ba ta ɗaukar laifin wata. Allah baya ɗora wa uba laifin 'ya'ya, baya ɗora wa 'ya'ya laifin uba. Wani lokaci uba na iya ɗaukar laifin 'ya'ya idan 'ya'yan suka lalace a sanadiyar sakacin shi, bai tarbiya ba, amma ya yi iya tarbiyyar shi, ya yi iya ƙoƙarin shi, ba su shiryu ba. Wannan kuma wani aiki ne daga jarabawa ce. Tunda an samu ko Annabi Nuhu alaihi salam, matar shi ita take ƙasan shi amma bata musulunta ba. Ɗan shi babba ƙasan shi yake bai musulunta ba, amma kuma sai ga iyayen shi wanda baya da ta cewa a kansu, ya musu da'awa, su kuma mi sun amshi da'awa. Domin Allah ya nuna ma cewa shiryarwa ba ta hannun kowa, tana hannun Allah. Da haka yan uwa masu daraja, dukkan abin da zai kai zuwa ga alfasha, kiɗe-kiɗe, raye-raye. Wani malami yake bayani akan cewa duk al'ummar da ake so a rusar da ita, to ana da buƙatar a lalata mata tarbiyya ne kuma a sa ta daina jin kunya. Idan za a samu ɗiya wadda aka santa da kunya, za ta iya fitowa gaban maza ta zo ta yi rawa ba tare da ta damu ba, ko ta yi shiga tun daga gidansu ta huto. Idan ka ganta a wannan, ana samun wasu waɗanda suke yaudarar iyayensu, Allah shiryar da su, wanda za ta yi shiga ta mutunci tun a gida, amma 'yar jaka da take ɗauke da ita, ashe kayanta na fitsara ne a ciki, ko kuma ta sayo kayan sai ta zo waje ta canza. Iyayen ba su ga fitarta ba, amma ita da ta fita daga waje ne ta yi wannan, Allah ba zai kama iyayen da laifi ba. Amma akwai da a haka za ta fito, akwai iyayenta, sannan kuma a haka za ta fito, akwai yayinta, akwai danginta, akwai komi. Amma sakaci na wasu iyaye, sai ka ga yarinya da babbar waya, misali a kuɗin Najeriya waya ta naira 200,000, 400, naira 500,000, wata ma za ta iya sayan waya ta naira miliyan 1. A gidansu babanta baya da naira 100,000, Ba wanda ya saya mata, amma kuma tana riƙe da wannan wayoyin. In an yi magana wani ya ce a farin jini ne gare ta, ai banza ba ta kai zomo kasuwa. Ya aka yi aka bata, don me yasa ba ba sauran 'yan matan ba? Yana da kyau mu iya dubawa su wane ne ƙawayen abokan 'ya'yanmu, su wane ne abokanansu, da sauran abubuwa makamanta haka waɗanda suke suna da muhimmanci, saboda galiban iya ƙawaye suna da tasiri wurin lalacewa wasu 'yan mata, kamar yadda abokai suna da tasiri wurin lalacewa wasu samarin. Akwai tasiri a addinin musulunci. Laifin zina shi ya kai ana iya sa mutum ya bar saman ƙasar nan ya koma ƙasa, saboda mi? La khaira fi wujudihi ala zaharil ard, la babu alheri a samuwar shi a bisan doron ƙasa. Shi yasa idan aka samu wanda ya aikata alfasha ta zina, sharuɗa suka tabbata komai da komai, ko yayi ikirari a karan kanshi, ko aka samu shaidu da suke nuna haka, ko kuma ƙara'in, abubuwan nan guda uku kenan. Misali ga ɗiya mace ta tabbata ta yi, ko a samu shaidu, ko kuma a samu ƙara'in. Ƙarina misali a ce a ganta da juna biyu kuma ba ta da aure, an tabbatar ba wani fyaɗe aka mata ba, domin da an mata fyaɗe da ta zo ta gaita a karo na fari mutane a ɗauki matakin da za a ɗauka. Wa'annan abubuwan idan aka samu wannan, in namiji ne shi ma haka, musulunci sai ce duk wanda ya aikata alfasha bai taɓa yin aure ba, namiji ne ko mace, a mai bulala 100, kuma ba sassauta. Wala ta'khuzukum bihi ma ra'afatun fi dinillah, babu sassautawa akan wannan bulala 100 wanda za su ji a jikinsu, ba wai na kashi ba na kisa ba ne. Za musu bulala 100, sannan a sa mutum kaso na shekara 1 ko kuma a kore shi daga gari. In ko ya taɓa yin aure, shi da Allah ya mutunta ya kammala ya ba shi nau'i na kamala nisbi, ya zo ya zubar da wannan mutunci nashi, ya zo aikata alfasha ko ta zo ta aikata alfasha, to a shari'a musulunci idan ana yi jefe shi ya kamata a yi, domin zaman su a cikin irin wannan matsala ce a cikin al'umma. Da haka yan uwa masu daraja, wajibi ne mu kauce wa duk abin da zai kai mu zuwa ga hushi. Sannan kuma duk mutumin da yake tunani ko tunƙaho da yana da hali da damar da zai iya yin ɓanna da kowace ɗiya, shi kuma ɗiyan shi suna zaune a gida, yana ganin ya sa mataki ya hana fita komai da komai, wallahi Allah ta'ala zai iya jaraba ka ko da ka bar duniya ne, Allah ya jarabi 'ya'yanka su lalace. Domin aljaza'u min jinsil amal. Ba wanda zai munana face sai ya ga mummunan sakamako tun duniya, kuma ba wanda zai kyautata face sai ya ga kyakkyawan sakamako, ko dai ya gani ko a gane mishi. Akwai alherin da zai samu zuriyarka sai bayan ka bar duniya saboda abin da ka shuka na alheri. Akwai abin da kuma zai iya samun iyalanka sai bayan ka bar duniya saboda abin da ka shuka na sharri. Fatan mu Allah ta'ala ya kare mu na mutuncin mu, Allah ta'ala ya sanya mu zamanto masu kamun kai, Allah ya yaye muna wannan damuwa, domin samuwa alfasha ta zina laifi ne mai yawan gaske. Muna fatan Allah ta'ala ya shiryar da mu, ya kare mu, ya kare zuriyar mu. Allah ta'ala ya zaunar da ƙasashen mu da ƙasashen musulmi gabaki ɗaya lafiya. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
أحبك يا الله في الفقر والغنى، أحبك يا الله في اليسر والعسر، أحبك يا الله في الفقر والغنى، أحبك يا الله في اليسر والعسر، أحبك في دقات قلبي وأنسه، فحبك زاد الروح في سائر العمر. هو الحب يا الله، هو الحب يا الله، هو الحب يا.